Lafiya kuwa?
Na aiki ne a cikin gida sai Barau ya shiga ɗaki ya ce na biyo shi ne na gudo.
Malam Kazalla. Kai da kake na maka jawo mana raini a fadan nan? A ce kai na Barau ina son abu a garin nan. Wani ce zai samu kara? Lallai. Reni ya kai reni. Barau!
Yaya.
Ɗauke ta ku tafi. Ta saki mishi.
Rakas. Uce. Uce. Wore.
Kai malam Kazalla zan hukunta ka. Saboda na ana nema a kawo min reni a wannan garin. Don ya zama misali ga na baya. Baure! Aw malam Kazalla bulala 20.
Kaga babban zane, babban zane. Ana ta yi. Ya gidan. Kana nan dai kana ta abin da ka saba. To, a haka take goya ba idan.
Wani haka nake koya mata.
To ba wannan ba. Yanzu na gama share maka hanya. Yarinyar nan dai kawai yanzu ka je ka same ta ka bayyana mata abin da yake cikin zuciyarka. Ka san yarinyar nan fa shi kan wawa ce. Kuma ka san duk karkarar nan babu mai kyanta.
Ni fa ba maganar kyanta ko shi kan wawa nake yi ba. Shin wanda ya sake ta menene abin da ta yi mai sannan ta biyo ta baro gidansa? Ai abin dubawa kenan ko?
Kaga duk ta ci wannan jarabawan da kake mata. Saboda gidansa akwai tarbiyya kuma na tabbatar ba za ka yi da na sanin aurenta ba. Kawai ka shirya mu je gurin yarinyar nan.
To shi kenan za mu jarraba.
Numa, kar ka manta fa kana bin kakannin yaran nan bashi ba.
Haka ne. To ai kuɗin fan uku ne. Kuma kaga dabbobin na ai sun fi kuɗin.
To fan uku nan da ka bashi daga tsawon lokacin da ka bashi zuwa yanzu inda juyawa ake yi, ai za su iya kaiwa fan 100.
Kwarai da gaske haka ne fa na koyan mu. Da ina da kai akwai basira.
Kaga wannan dama ce da zamu iya karɓar waɗannan dabbobi su koma hannunka.
Balba uwar rubutun sharri na koyan mu. In dai kuna nan sharri ina nan kwando kwando.
In dai kana tare da ni to ba zan bari a cuce ka ba.
Kura!
Mai gida!
A karɓa dabbobin nan.
Yawwa.
Maza a karɓe su.
Babba, karɓi dabbobin nan mutum.
Inna? Dama cewa ne barin zo sanar da ke. A gani na shekara da shekaru ban ƙara aure ba. To yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na ƙara. To na tura abokina ya je tambaya min yar Malam Dauda, wato Fatsima kenan. To shine nace zan sanar da ke.
Gaskiya ne, kuma na yi murna, dama ni ma abin da ike raina kenan. Na ce ina so zan maka magana, ya kamata ka sama ma yarinyar nan uwa. To kuma sai gashi ka zo min da batun.
To amma dai abu ɗaya ne ke shige min duhu. Shin ko kina da labarin dalilin da ya sa aka sake ta daga aure?
Ashe kana son matarka tun da ka yi kisan kai a kanta. Kuma abin mamaki, kai da ka sake ta na ga kana son ta.
Yaya, a rayuwa ta yanzu ba wanda nake so irin Fatsima ga ta dawo ɗakina.
Gaskiya ban da labarin nan. Ni dai abu ɗaya ne kawai, gaskiya duk ya rikita 'yan karkarar mun nan. Saboda kyakkyawar yarinya kamar Fadima, a ce an sake ta aure bai daɗe ba, to mu shi ne kaɗai.
Da za ka goya mun baya yaya ta dawo gare ni, ba ƙaramin daɗi zan ji ba.
Wannan ashe fi komai sauƙi. Ko Malam Mudi ina so, ko baya so, ko da tsaya ko da arziki za ta dawo ɗakinka.
Godiya nake yaya.
Hakika wannan magana ta kiɗa wa mutane da yawa a karkarar nan. To, ni dai zan yi iya bakin ƙoƙarina. Zan bincika in gani. Dan na san dai ba za a rasa dalilin da ya sa hakan ta faru ba.
Sai dai wai dai ya zama wai cewa aka yi wai mijinta na duka.
Allah ya kyauta. Kuma dai menene zan bincika in Allah ya yarda kafin abin ya tabbata.
Mai gida, da za ka ban izini, da zan bi cikin dare har gadon baccinta. Na sabo ta a wuya. Ba inda zan ajiye ta, sai ɗakin Barau.
Kai kura, kaka kamun hauka. Yaya san duk hanyar da za a yi ta dawo gare ni.
Barau, magana kura tana kan hanya, amma na san abin da zan yi.
To shikenan yaya, godiya nake.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina nan lafiya. Sannu. Yawa. Malam, daman ba wani abu ba ne. Mun zo ne muna so mu ganka.
Lafiya?
Daman abokina ne Ahmad ya ga 'yar wajenka Fatima yana son ta. Shi ne muka ga ya kamata mu zo mu sanar da kai kafin mu same ta. Yanzu mun zo ne muna so ka ba mu izini mu fara zuwa gurinta ko Allah zai daidaita.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan al'amari, sai dai akwai dama biyu da nake da ita. Na farko, na yi farin ciki da ganin ku a gidana kun zo neman alfarma na neman auren Fatima. Kuma kai Ahmad, duk wani wanda yake da ya a garin nan zai alfahari da kai akan ka zo gidansa neman alfarma neman auren yarsa, saboda irin natsuwarka da irin girman mutane da kake da shi. Da haka abin da zan gaya muku kawai, ku samu Fatima ku fahimci juna da ita kawai, abin da nake so da ku kenan. Na gode.
Algafata malam.
Damar ta biyu kuma fa?
Eh, dama ta biyu sai in kun same ta kun fahimci juna zan gaya muku.
To Allah ya bar zumunci. To mun gode, mun gode. Yawa. Amin. Na gaya maka.
Amma anya akwai alheri a cikin wannan al'amarin kuwa?
Me yasa kake faɗan wannan? Akwai alkhairi mana. Da bakinka fa kaji, da kunnenka kaji ya ce kai mutumin kirki ne, ɗabi'unka masu kyau ne. Saboda haka me yasa za ka yi tunanin haka?
Anya kamar ba zai son aure ta ba.
A'a, dan Allah ka
Ya ce akwai abu nabi amma bai faɗa ba.
Karkaran nan waye yake bari da shi ake baka ba. Amin.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah.
Bakin bawa.
Allah shi taimake ka.
Kai ta tafkarsa har sai ya faɗi gaskiya. Bakin mugu azzalimi. Za ka faɗi gaskiya ko ba za ka faɗa ba?
Allah martaba. Na rantse. Abin da na gaya maka shi ne gaskiya. Sharri suka mun. Ƙazafi suka mun, ban san wannan magana da suke magana a kai ba. Amun rai, a taimake ni.
Allah ya taimake ka. Iro yana da taurin kai. Bare taɓa faɗi gaskiya ba. Sai an kai shi ɗakin horo.
Bakin bawa, ka tafi da shi ɗakin horo, ka yi ta mishi azaba. Ka yi ta mishi azaba har sai ya faɗi gaskiya.
An gama.
Ai haƙuri.
Ka tafi. Ja'ir.
An gama. Sarki mai adalci.
Wallahi sharri suka mu. Ai haƙuri. Ai murrai.
Allah ƙara sarki martaba. Allah taimaki sarki.
Kai kuma ciwake.
Allah ya taimake ka.
Da kai cidawa. Na ɗaga shari'an nan har tsawon mako ɗaya. Idan an dawo za mu fahimci inda gaskiyar take.
Godiya muke mai gari.
Ku je.
Allah ya ƙara sarki lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya zamanin sarki mai adalci. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake sarki.
To Fatima, ga mu mun zo, ga Ahmad, ga ki. Kamar yadda na gaya miki, mahaifinki ya mana izini mu zo mu sami ki ku daidaita tsakaninki da Ahmad. To ga Ahmad ga ki.
Me mahaifin nawa ya gaya maka game da zuwa gurina?
Eh, abin da ya gaya mana ya ce mu zo mu sami ki ku daidaita tsakaninki da Ahmad.
Abin da ya gaya maka kawai kenan?
Shikenan.
Kina tunanin zai gaya mana wani abu ne game da halinki ko ɗabi'unki?
Haba Ahmad, ya kake amsa min tambaya akan tambaya? Ni fa tambayar da na ce ka gaya min kawai ita nake buƙata.
Eh to gaskiya ne. Kin san dai duk garin nan babu wanda bai san Ahmad ba, ba wanda bai san halinsa ba. Ba shi da wani mummunan abu da za a faɗa a kan shi. Don haka ma mahaifinki ya amince da mu zo ku daidaita tsakaninku da shi.
Yanzu dai magana ita ce, menene ra'ayinki akan magana auren nan?
To kin ga tun da shi ya ba da ansa, ke sai ki bashi amsar tambayar da ya miki.
Ka lura da wani Ni fa hankali ya bai kwanta da magana Fatima ba.
Ya za ka faɗa haka Ahmad, ka ce hankalinka bai kwanta da Fatima ba? Me ya faru?
Shin menene dalilin da ya sa mace kyakkyawa haka da wurwuri har aka yi mata sakin wawa? Sannan kuma idan ka kalle ta zaka lura cewa mace ce mai ra'ayi da ƙa'idoji nata.
To amma Ahmad, banda abinka, ka san kowanne ɗan adam akwai yanayin yadda Allah ya yi shi. Me namu na wani binciken wai me ya kashe mata aure a baya? Kawai abin da ya kamata mu yi kawai, ni addu'a Allah ya sa auren nan da za a yi kawai ya zama alkhairi.
To, amin, amma dai gaskiya ni dai jikina ya sanyi, ya kamata dai mu ƙara bincike. Mu tabbatar da gaskiya al'amari.
Allah ya sa dai kawai alkhairi a wannan abin da za a yi.
Amin, amin.
Kawai. Amma ni ina ganin akwai alkhairi a ciki.
To, Allah ya sa.
Ga abincin Abba.
Fatsuma,
Na'am Abba.
Wani shawara kika yi game da auren ku da Ahmad?
Eh Abba. Sun zo na fahimce shi. Amma sun koma.
Ya zo ya same ni, na kuma amince, ya kuma ji daɗin amincewa da na yi game da zuwa da yawace na. Abin da nake so da ke, don na gaya masa ya zo ya same ki, ku fahimci juna, domin ina son a gaggauta yin wannan al'amari. In ga cewar kin tafi ɗakin Ahmad, ba na son wani abu na ɓata lokaci.
Haba Abba. Ai sai mutane su zage mu, su ga kamar ana neman kai ne da ni. Don Allah a yi haƙuri a jinkirta mu, sai wani lokacin.
Fatsuma, wallahi neman kan nake da ke, neman kai nake da ke, ki gaya kowa. Abin da nake so da ke kawai idan ya dawo, ki ce masa ya zo ya same ni. Idan ba haka ba, duk wanda ya fito wallahi zan haɗa ki da shi. Tashi mun guri.
Ga abincin.
Iro, ka faɗi gaskiya domin ka kubce da mutuncinka, domin ka samu sassaucin wannan azaba da kake sha.
Wallahi tallahi. Ban aikata abin da kuke zargi na akai ba. A wurin mai gari, abin da na faɗa shi na sake nanata maka. Ban aikata ba. Kuma wallahi ba zan taɓa aikata laifin da ban yi shi ba. Ba zan amsa laifin da ban aikata ba.
Haka ka ce?
Malam Mudi, wallahi mu ba mu waɗe ba ƙazafi ba. Ya gaskiyar mu muka faɗa, kuma ko a gaban mai gari ma abin da muka faɗa kenan. To shine daga bisani shi mai gari da ya ga a muhawarar ta yi yawa, sai ya ce to yanzu ya kamata a je a binciki Iro a tabbatar da shi mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne.
Ciwa ke,
Kafin ta malam.
abin da nake so da kai, ku ji tsoron Allah, ku faɗi gaskiya.
Kar ku jefa ɗan uwanku cikin damuwa fa. Kuma kada ku manta, nan fa ba shine ƙarshen abun fa ba. Akwai ranar da za mu tsaya gaban Allah, wallahi a ranar gaskiyar ka ce za ta ƙwace ka.
Gafarta malam. A gaskiya ko cewa da Iro yake mun sayar mishi da wurin nan ba gaskiya ba ne. Me dalilin mu da za mu cutar da Iro? Iro fa ɗan uwanmu ne na jini.
Haka.
Kuma ko cewa da yake wai mun sayar mishi da wurin nan ne, to wallahi ba gaskiya ba ne, Allah ne shaida. Kawai laifinmu da muka yi da ba mu yi rubutu ba.
Haka ne.
Kamar yadda aka ce wa man kataba karra.
Wannan haka ne.
Duk abin da aka rubuta baya bata.
Tabbas.
Wa man hafaza farra.
Ƙwarai.
Kuma duk abin da aka haddace to mai bata ne. To kawai laifinmu kenan.
Gaskiya ne.
Da mun rubuta da duk wannan darajaurar ba za a yi ta ba.
Allah sauƙi.
Amin.
Allah sauƙi.
Amin.
Cewa ke?
Gafarta malam.
Allah Ubangiji fitar da mai gaskiya a tsakaninku.
Amin, na gode malam. Na gode.
Allah sauƙi.
Amin, na gode malam.
Allah.
Na taɓa yin aure, amma matar tawa ta rasu wajen haihuwa. Lokacin da ta rasu kuma sai na ji santa ya ƙara ƙaruwa a cikin raina.
Abin da ta haifa yana nan ko kuma babu shi?
Abin da ta haifa na raye. Mace ce sunanta Halima. Amma tana da larura, makauniya ce ita.
Da makantan aka haife ta ko kuma bayan ta?
Eto, ba da makanta aka haife ta ba. Akwai wata cuta da ta yi ne na bakon dauro daga lokacin ta samu wannan makantar. To, ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake son aure ki ma saboda ki kula da ita ne.
Na fahimce ka, kana so ka aure ni ne saboda matsalar ‘yarka. Na sani cewa akwai lada mai tarin yawa ga macen da ta riƙe marainiyar Allah. Amma maganan aure kam gaskiya kaman haƙuri babu shi yanzu saboda akwai abin da nake so zan yi yanzu.
Fatsima, ya abin alheri zai zo miki guje shi. Magana aure abu ne na alheri. Ai ba a gudun zancen aure tunda ya zo lokaci kawai ke bari lokaci ya wuce. Fatsima.
Kar ka biye wa maganganunta, ka yi ƙoƙari ka je ka samu mahaifinta. Don ka san har yanzu Fadima akwai ƙuruciya a kanta.
Ni dai ina ganin kamar Fatsima tana da wani abu a cikin ranta ne. Kin san mijinta saki ɗaya mata. Kuma har ta gama idda. Sai nake tunanin mai yiwuwa ko tana so ta koma ɗakin mijinta ne. Amma magana ƙuruciya, amma ajiye wannan a gefe.
In ku haka ne gaskiya aurenka da Fadima akwai sarƙaƙiya. Amma duk da haka ni ka yi ƙoƙari ka je ka samu dai mahaifin nata.
Kai Ahmad, matar da kake nema matata ce Fatima. Na samu labarin cewa kana so kai aure kan aure. Kuma ba ka da labarin cewa ban sake ta ba, ka kama zawarcinta.
Ina da labarin dai ta yi aure kuma mijinta ya sake ta. Amma gaskiya bani da labarin baka sake ta ba. Domin ni a tunani na har idda ta yi kuma mahaifinta mun yi magana da shi, shi ya bani dama in zawarcinta.
Ƙarya ne! Babu wanda ya sai kashe mun aure ya aura maka matata.
Wannan bayani naka ka cancanci tafiya barzahu.
Kaga ita rayuwa da kake gani ba a hannun ɗan adam take ba, a hannun Allah take. Allah ne kawai zai iya ɗaukar raina ba ɗan adam ɗan uwana ba. Kar ka manta fa ina da ilimin addini daidai gwargwado. Akan me zan je ina neman aure akan aure?
Ya cancanci ka tafi barzahu. Ni kake ga wannan magana.
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci.
Asira ce, asira ce uban tafiya. Asira ce, asira ce, ka ci dubu dubu. Ka kori maza kwaɗo ya kore.
Ba zai ga da kyawu ba. Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci,
Me kuma kuka zo mana a gidanmu? Me kuka zo yi? Eh?
Fatima, kina ganin matuƙar ina raye a garin nan zan sake barin ki ki aure? To bazorin ma da kike ji da shi, na tura shi barzahu.
ƙarshen zalunci,
Malam Mudi, wallahi ba dan kai sirikina ba ne, wannan hannun da kake gada da shi wallahi da mun sauke shi ƙasa da adda. Mudi! Mudi! Mudi!
Haba Barau. Haba Barau. Me haka? Ka zo gidana kana min kira idan na mafarauta, wannan bai dace ba. Ai kamata ya maka ya sallama.
Malam kaga, ba wazi na zo kan ba ni kuɗi na.
Malam Barau, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi yau ɗin ma dai kamar jiya ne. Amma na yi alƙawari duk lokacin da kuɗi shigo aljihuna, wallahi har gida zan kawo maka kuɗinka. Ka yi haƙuri, Malam.
Kana nufin ka ce ba kuɗin?
Ka yi haƙuri.
Malam, ka ban kuɗi na, ka san ko ni waye? Zan wulaƙanta ka ƙofar gidanka.
Haba Malam Barau. Don Allah ka yi haƙuri mana. Na tabbata idan mahaifina na da wannan kuɗin, da zai baka. Amma na tabbata ba zai taɓa mutuwa da bashinka a kan shi ba.
Wallahi Fatima, ban taɓa yin nadama a rayuwata irin wannan ba. Na yi nadama ci kuma wuyan mahaifinki da na yi. Amma na ji daɗi da kika dakatar da ni a kan lokaci. Kuma ina mai albishirin sanar da ke cewa zuciya tana muradinki.
Me kace? Me kace? Allah ya kiyaye. In auri namijin da ya shaƙe wuyan mahaifina a gabana. Ko maza sun ƙare a duniya. Wallahi ba zan taɓa auren ka ba. Wawa sha sha sha. Don Allah kai haƙuri mana.
Ka yi haƙuri Malam Barau, ka yi haƙuri.
Haba Barau, roƙon ka fa nake yi. Don Allah don Annabi kai haƙuri mana.
Malam Mudi,
Malam Barau.
mutum yana iya kuskure a rayuwarsa bisa ga ɓacin rai ko bisa ga gushewar hankali.
Haka ne.
Na lura cewa baka da hanyar da za ka biya ni kuɗin nan, amma yanzu na gane maka mafita yadda za ka biya ni kuɗina a sauƙaƙe cikin kwanciyar hankali.
Na gode Malam Barau, na gode Barau.
Ba damuwa.
Na gode.
Ba damuwa.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla.
Malam Isa, wato abin da ke tafa da ni. Duk farkon watan azumi yara suna mun kiɗan goro, kai har ma tuzuru suke ce mun. Wannan abin yana ci mun rai. Sannan jiya ma da suka zo suka mun, sai da kakata ta fito musu tsawa, ta ce aure na Allah ne kuma lokaci ne. To amma fa yanzu na ga matar aure na.
Na yi murna. To, yar gidan wace ce?
Wato ni ban san sunanta ba, amma yar gidan aminin ka ce. Tana nan yar budurwa a gidan.
To Malam Mudi kenan.
Eh, Malam Mudi.
Ai sunanta Fatima. Wata yar farar yarinya doguwa ko?
Ita.
Mai hankali.
Kwarai da gaske.
A in ka samu wannan ai ka samu mata.
To shine na zo dama nake neman alfarmarka. Ka wuce mun gaba ya bani aurenta. Kuma akwai 'yan kuɗi tsakaninmu da shi da nake bin sa bashi. Idan har ya bani aurenta, to na ban masa wannan kuɗi, ba zan sake tambaya ba.
To, na farko dai Allah shige mana gaba. Amma wannan sako naka in Allah ya yarda zan gabatar masa. Kuma ka san ba ni ne mai bayarwa ba. Amma dai zan gaya ma. To Allah ya rufa asiri.
Amin, godiya nake.
Allah ya rufa asiri.
A wani lafiya wani sa, na gode.
Malam Mudi.
Malam Isa.
To kaga abin da nake baka shawara kenan tun da fari.
Haka ne.
Yanzu gashi abin da muke ƙi ya faru.
Haka ne.
To yanzu menene ka yanke wa kanka shawara?
Malam Isa. Shawara ko da na yanke ita ce, Malam Barau ya yi haƙuri har Allah ya bani kuɗin su in bashi. Amma zance in ɗauki ‘yata in bashi dan yana bi na bashi, wannan ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Sai dai duk abin da zai yi, ya yi.
To, in dai ni da kai ne muke wannan magana.
Haka ne.
Malam Mudi.
Malam Isa.
Yanzu kaga dama ta samu. Abin da yake faɗa maka cewar in ka bashi ‘yarka, duk bashin da yake binka ya yafe. To yanzu me kake ganin za a yi?
Malam Isa, Malam Barau, in duk maza za su ƙare a duniya, ba zan ɗauki ‘yata Fatsiman bashi da sunan aurenta ba. Saboda duk inda matsiyaci yake, Barau ya je wajen. Mutumin da ya riƙe mu ya riga, zai ci mu mutunci. Sannan yau lallaɓo ya ce wai in aura masa ‘yar dan yana bi na bashi? Wallahi sai dai duk abin da zai yi.
A'a, dama ina so mu haɗu da ke. Gaskiya baki wa kanki adalci ba. Ya za a yi har zuciyarki ta amince da auren Barau? Ke kanki kin san ba ajinki ba ne, ajinki ya riga ya wuce nashi. Haba.
Ke Hanne, ki raba kanki da maganan Barau. Kar ki sake ki ce za ki shiga harkansa. Kin san in kika ce za ki shiga hanyarsa, wallahi za ki shiga ukunki dan ba za ki sha ba.
Idan akwai wanda na tsana a duniyan Allah nan, bai wuce Barau ba. Amma babu yanda zan yi, saboda yana bin mahaifina bashin kuɗi. Kin ga ko babu yanda zan yi in ba wayan amincin aure Barau ba.
Sai me? Sai me dan yana bin mahaifinki bashi? Shine zai yi amfani da wannan daman dan ya wulaƙanta ki?
Bashi hanji ne yana cikin gidan kowa wallahi.
To ya zan yi? Babu yanda zan yi. Kun ga, ba za ku samu baƙin ciki biyu ba. Kun ga tafiyata.
Dama can son sa take.
Hanne! Shatu, ina laɓa na ji abin da kika faɗa. Wallahi da kin yi ɓatanci a gare ni da na fata fatar ki. Tafi! Ke kuma Hanne, saboda wulaƙanci, ki ce wani mutsiyaci da ni da yayana muna cin dukiyar marayu. To ni da mahaifinki Isa mai akwalar keken nan waye mutsiyaci?
Kai ne matsiyaci. Duk garin nan babu wanda bai san kai da yayanka kuna danna dukiyar marayu kuna ci ba. Kamare ni?
Na mare ki. Ina ga miki daga yau ki cire hannunki, ki fita daga ido na rufe, kan sake jin hannunki a magana aure na. In ba haka ba wallahi tallahi da mahaifinki zan yi faɗa ba ke ba. Ta miki bani waje. Sha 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 ko. Ba za ki ba? Sha sha sha.
Wata burgar banza. Yanzu ka mari yattawa, yanzu ka biyo ni har gida ne za ka sake mun rashin kunya. Kai bari in gaya ma, waccan yarinyar da kake nema maka aura ita Fatima ɗin, ubanta ma ya ce ba zai baka ba saboda mugun halin gidanku. Ku masu cin haram ne, kuma masu cin kayan marayu. Saboda haka ba wai a garin nan ba, a ƙasan nan an san ku masu cin kayan marayu ne, mututan banza, mututan wuri.
Isa, ka duba tsabar idona, ka ce ni da ɗan uwana Nomo sarkin noman garin nan, mu ne masu cin dukiyar marayu. To wallahi dama ina da labarin kana yaɗa wannan maganar. Za mu yi ma katanga daga bana ka daina faɗan wannan maganar.
Noman me? Noman me? Ba katanga ba, ku yi min gida ma. Mucutan banza, mucutan wofi. Gashi nan ana kallon ku duk mucuta. Abincin ku haram, duk masu tura ku haram ce. Tafi da Allah ka bar min gidana.
Ka saurari abin da zai biyo ba.
Tafi, ba abin da zan saurara, me za ku yi? Matalautan banza masu cin kayan haram.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara maka nasara. Allah ya taimaki mu sarkin noma. Na zo da babban labari, kuma ya kamata a ɗauki mataki a kansa.
Ya aka yi na koya mu?
Fulani matar yayanka Hamisu tana yawo a gari tana faɗa ka danna dukiyar marayu.
Gaskiya ne. Ai har raɗe ake ana jifa mu da mugayen kalamu. Ana cewa wai kai da dukiyar marayu kake rayuwa.
To amma mutanen garin nan suna son zuciya. Kowa ya san a garin nan sarkin noma mai kuɗi ne, kuma ƙaninsa ma mai kuɗi ne. Dukansu masu ɗumbin dukiya ne. Yayansu ne kawai marigayi matsiyaci ne, shi kaɗai ne matsiyaci a cikin su.
Yaya, sai ka ɗauki tsauraran matakai akan Malam Isa, don shi ne mutum na farko a garin nan da Da yake jifanmu da ɓatanci, yana cewa ka danna haƙƙin marayu kuma kana take zarafin ɗan adam a garin nan. Sannan kuma yana ta shige da fice, sai ya ɓata aure tsakanina da Fatsima 'yar gidan Malam Mudi.
Barau.
Yaya?
Ka zo ka riski maganar da muke. Ai ni ban san duk inda muka taka a garin nan yi da mu ake ba. To ya zama dole nuna misali akan Malam Isa. Kura!
Mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, mai gida. Isa! Isa! Kai Isa!
Waye ne? Wane mara mutunci ne wadda bai gaji mutunci ba, ɗan marasa mutunci yake min kiran mafarauta? Sai kai.
Isa, na gode da wannan cin mutunci da kamun. Ni ba mai mutunci ba ne, kuma ni ba ɗan mutunci ba ne, za ka ga abin da zai biyo baya.
Malam Isa ka ce, mu ne ba mu gaji mutunci ba, mu ne ba mu mutunci a garin. Duk ka fi cikin gari ka yi yaɗa mu cewar mu da dukiyar marayu muke rayuwa ko? To yau zan nuna maka cewa mu marasa mutunci ne kamar yadda ka faɗa. Kura!
Mai gida.
Kai! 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 Wallahi
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka taimake ni ka yi min aikin gafara.
Mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
Ka daina dukan mahaifina, ka rufa mana asiri.
Ke ma ba ki tsira daga cikin wulaƙancin da za mu ci ba. Yadda suka wulaƙanta ma'aiki haka yau za mu wulaƙanta ki a garin nan.
Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya.
Dan Allah ka rufa mana asiri.
Ƙarshen zalunci,
Ke,
Na'am baba.
Rabbana ka kawo mana ɗauki.
Tashi ki koma gida.
Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya.
Tashi ki koma gida, banni da su. Koma gida.
Ƙarshen zalunci, Rabbana ka kawo mana.
Kura! Mai gida, ka shiga kamar yadda ta ƙaramar bazawara.
Ni kura ba kurari ba, ni kura ba kurar binni ba, ni kura ba farar kura ba, ni kura mace awakin sarki. Aradu kowa kaga ya jirim, ya jungum, ya yi tagumi ya kuka, ni ya tuna, ni kura.
Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya.
Kyau.
Ƙarshen zalunci, Rabbana ka kawo mana ɗauki. Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya.
Ƙarshen zalunci, Rabbana ka kawo mana ɗauki.
An gama, amma sai dai akwai ɗan wani abu kaɗan da ya faru.
Mu tafi kawai. Okay.
Wani abu da ya faru?
Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya. Ƙarshen zalunci, Rabbana ka kawo mana ɗauki. Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya. Ƙarshen zalunci, Rabbana ka kawo mana ɗauki.
La ilaha illallah. Jama'a!
Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya. Ƙarshen zalunci, Rabbana ka kawo mana ɗauki.
Alaihi wa sallama. Anne, jama'a! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Malam Mudi, na zo neman auren ‘yarka ne tare da yayana, don kasancewa na ɗauki abin da muhimmanci.
Barau, barin gaya maka, ko babanka ne taso daga kabari, kuka zo nan ta shi saboda neman aure yata, ba zan aurar maka da yata ba. Kana jina da kyau? Abin da nake so da kai, kai haƙuri, in na samu kuɗi zan kawo maka kuɗin ka har gida, amma ba zan biyan bashi da iyata ba.
Kai, Malam Mudi, kana neman ka wuce makaɗi da rawa, Malam Mudi. Ka kiyaye. In ba haka ba, wulaƙancin da nawa Malam Isa shi da ‘yarsa, abin da zai faru da kai kenan. Don haka kai hattara.
Malam Mudi, in baka manta a baya ba, ‘yarka Fatsima ta nuna tana son abin nan, don ka tsira da mutuncinka. Kuma idan aka yi auren nan, duk abin da nake bin ka bashi ba zan sake tambaya ba.
Da yake kai sakaran uba ne, ‘yarka ta fi ka hangen nesa. ‘Yarka ta fi ka tunani. Arziki na bunku gadan-gadan, kana neman ka shure da kafa. Don haka Malam Mudi,
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci.
ko za ka mutu sai Barau ya aure ‘yarka.
Na sa rana
Ƙarshen zalunci mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
mako mai zuwa.
Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya. Ƙarshen zalunci, Rabbana ka kawo mana ɗauki.
Abba, na amince. Zan auri Barau. Duk abin da zai faru ma, sai da ya faru. Da dai ya ci maka mutunci a wannan garin. Wallahi gwara na aure shi.
Fatsima!
Abba, wallahi addini ne. Idan na aure shi tamkar bauta na yi. Abba, mu ɗauka ƙaddara ce ta same mu. Babu yanda za mu yi. Allah isa haka shi ya fi alkhairi.
Kuma ina gaya maka ko ka ki ko ka so, Fatsima sai ta koma gidana.
Mu shiga gida. Ke kika ja mu wannan masifa.
To, kai Abubakar barka zuwa.
Barka barka Abakar.
Yaro kawo.
Kai, san da zuwa.
Barka dai.
Abakar, amma da alama shigonka kenan yanzu garin nan.
Wallahi shigowa ta kenan. Amma da fatan na same ku lafiya.
Muna nan lafiya kalau wallahi, maraba maraba maraba.
Wallahi lafiya kalau Abubakar. Sai dai abubuwa sun canja. Ba kamar yadda ka tafi ka bar karatu ka bar garin nan ba.
Allah shine abun godiya.
Alhamdulillah.
Amma ni ko ina Malam Iro yake?
Malam Iro?
Ya kai bakin bawa, ka tausaya mu, ka ji tausayina akan wannan azaba da kake gallaza ta yi yawa.
Ba zan sassauta maka ba sai har ka faɗi gaskiya. In ko baka faɗi gaskiya ba, azaban yau daban, na gobe daban. Don haka ma, wanda ka faɗi gaskiya domin ka samu sassauci.
Bakin bawa, idan za ka tambayan so dubu, abin da zan ci gaba da gaya maka kenan. Ba zan yarda in amsa laifin da ban aikata ba. Don Allah bakin bawa, ka sanarwa mai gari ya gaggauta ɗaukan mataki, yanke mu hukunci. Kowane irin hukunci ma ne. Ya fi irin wannan azaba da kake Ka gaza mun wallahi tallahi. Za ka kashe ni.
Har yanzu ma baka faɗi gaskiya ba. Ni kuma an umarci ni ne dinga dukanka sai ka faɗi gaskiya. Haka ma ban ma fara dukanka ba. Domin in na fara gasa maka azaba, da ka kuma ce baka zo duniyan nan ba.
Haka?
Ƙwarai.
Na mutu na lalace.
Allah ya taimaki sarki. Na awatar da abu kace in awatar da. Iro ya ki ya faɗi gaskiya. Don taurin kai irin nashi da ƙarfin zuciya.
Kai Iro, wato ba za ka faɗi gaskiya domin ka hutar da shari'a ba ko?
Allah ya ƙara maka adalci ya shugabana. Abin da ka tambaye ni jiya na faɗa maka gaskiya ne. Yanzu ma gaskiya nake faɗa maka. Kuma gobe ma in za ka zaunar da ni a nan, gaskiya zan sake faɗa maka. Ni ba azzalumi ba ne. Ba ta yadda za a yi in zalunci wa'annan 'yan uwan nawa. Ban ga ribar ba. Wallahi gaskiya na gaya maka, ni ban zalunce su.
Yi mana shiru. Kana magana sai ka ce wani mai gaskiya. Bayan fuskarka ta nuna mana alamun sirrin zuciyarka. To ka faɗi gaskiya ko za ka samu sassaucin shari'a.
Allah ya ƙara maka adalci ya shugabana. Ba yadda za a yi amsa laifin da ban aikata shi ba. Gaskiya na gaya maka ni ban san wannan al'amari ba. Kuma a shirye nake. Ɗan yanke mu duk hukuncin da kaga ya dace. Wallahi na da yanke mu. Dan ba zan ansa laifin da ba ni na aikata ba.
Allah ya ƙara ma imanin tausayi. Mafita ɗaya ce za ta ba da mafita a tsakaninmu da wannan ɗan uwan namu mara imani da tausayi.
Gaskiya ne. Allah shi taimake ka. Tunda ɗan uwan nan namu ya nuna gardama da taurin kai, to mu za mu janye wannan shari'a. Kawai mu bar wa Allah ya bi mana kadin wannan shari'a.
Dakata cewa ke. Dan me yasa kuka kawo shari'ar gaban mai gari? To tunda kuka kawo shari'ar gaban mai martaba, dole sai an yanke hukunci. Ya baiwa mai gaskiya gaskiyarsa, ya baiwa mara gaskiya rashin gaskiyarsa.
Haka yake, wannan shine adalci.
Kun san da ɗan uwanku ne shine kuka kawo ƙararsa a gabana? Kuma san da ya sha wahala shari'an nan ta yi nisa, sannan za ku nemi janyewa? To bari ku ji in gaya muku, ciwake da cidawa. Babu wanda ya isa yi min wannan cin kashin kaji. Don haka zan ɗaga wannan shari'ar zuwa ranar Alhamis. Ranar Alhamis duk ku dawo in sa a yi rantsuwa tsakaninku da ɗan uwanku a san wane ne mai gaskiya.
Allah ta miki.
Ha!
Allah ta miki sarki. Allah wuce zuciyanka.
Allah ya ƙara ma martaba sarki. Ku tashi ku tafi. Tashi a tafi.
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci. Mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, jiwake? Jidawa.
Allah taimake ka.
Ya aka yi?
A'a, dama sarkin dogarai mun zo akan maganar nan ta jiya ne da aka yi a fada na maganar rantsuwa, shine muka ce za mu zo mu same ka don Allah a janye maganar rantsuwan nan.
Wace irin magana kuka zo min da ita? In ce ku ne kuka kawo ƙarar ɗan uwanku, kuma yanzu ku zo da magana cewa a janye saboda rantsuwa? Ba irin tuhumar da ba a masa ba. Ya ce shi maganar da ya faɗa a gaban mai gari ita ce gaskiya. Duk yadda aka yi, alamunku yana nuna cewa ba ku da gaskiya.
Allah ya taimake ka, sarkin dogarai. Abin da yake damun mu wallahi hatsarin da ke tattare da rantsuwa da Alƙur'ani. Kuma idan hakan ta faru, dole ne ɗayan mai shiga masifa.
Gaskiya ne, gaskiya ne sarkin dogarai. Dan Allah dan Annabi sarkin dogarai, muna roƙonka ka gaya wa mai gari a janye maganar rantsuwan nan. Mu gaskiya mun yafe.
Dakata kai! Dakata! Ba zan iya faɗawa mai gari wannan maganar ba. Akan wani dalili? Saboda ana so gaskiya ta yi halinta. Aka zo ƙadamin rantsuwa, yanzu ko kun zo kun ce a janye wannan maganar. Bayan irin azabar da aka gana wa ɗan uwanku. Kai, duk yadda aka yi ba ku da gaskiya.
Kai haƙuri.
Ku tafi kuma wani waje.